إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 4 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 4 ga watan 1 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 14 daidai cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihina na Imamu Yahya Nawawi, Allah ji kanshi da rahama. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani Zaria gina a nan gari na Zaria don cimma manufofin da a wasa, da fatan Allah ya da nufi ya shige mana gaba. Dan ba manta mana cikin babu tauba, inda a makon da ya gabata mun kana a hadisin Safwan bin Asal wanda Zirr bin Hubaysh rawaito a gare sa. Mun fassara hadisin da sauƙaƙan ɗan bayanai da ya kamata mu yi a hadisin. Kamar da aka san shi wannan karatun littafin da muka sa ba wai katu ne na ƙalelace komai ba. Makasudin shine karantar da shi, fassara shi da dunkulallun ma'anoni wanda dai mutum zai fahimta wani ba a kansa, musamman an sa ne saboda 'yan nesa da ke tambaya game da shi littafi ɗin insha Allah ta'ala. Da haka ba za a matsa a ji muna sauri a cikin shi ba. Allah sa mu dace. Wa an Abi Sa'id Sa'ad bin Malik bin Sinan, nan za a tashi ko? Radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam qala: kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa, fas'ala an a'lami ahli al-ardi fadulla ala rahibin fatahu faqala innahu qatala 99 nafsa, fahal lahu min tauba? Faqala la, وقتله فكمل به 100. ثم سأل عن أعلم أهل الأرض فدل على رجل عالم فقال إنه قتل 100 نفس، فهل له من توبة؟ فقال نعم، ومن يحول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا، فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى، فاعبد الله معهم، ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض السوء. فانطلق حتى إذا نصف الطريق أتاه الموت، فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. فقالت ملائكة الرحمة: جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله تعالى. وقالت ملائكة العذاب: إنه لم يعمل خيرا قط. فأتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوه بينهم أي حكما، فقال: قيسوا ما بين الأرضين، فإلى أيتهما كان أدنى فهو له. فقاسوا فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد، فقبضته ملائكة الرحمة. متفق عليه. وفي رواية في الصحيح: فكان إلى القرية الصالحة أقرب بشبر فجعل من أهلها. وفي رواية في الصحيح: فأوحى الله تعالى إلى هذه أن تباعدي، وإلى هذه أن تقربي، وقال: قيسوا ما بينهما، فوجدوه إلى هذه أقرب بشبر فغفر له. وفي رواية: فنأى بصدره نحوها. To wannan hadisi kamar da aka ji malam ce an Abi Sa'id, an samu daga Abu Sa'id, sunan shi Sa'ad bin Malik ibn Sinan, Sa'ad dan Malik dan Sinan al-Khudri.
Wato Bakhudri radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Abu Sa'id yana ga cikin ƙanana ko matasan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya ga cikin masu shekaru. Da haka yana ga cikin wanda suka samu hadisi da yawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce kana fi man kana qablakum rajulun, ya kasance cikin waɗanda suka zo kafin ku, ana nufin Yahudu da Nasari kenan, rajulun, akwai wani mutum, qatala tis'atan wa tis'ina nafsan, ya kashe mutum 99 saboda ta'addanci, ɗai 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 har 99. Yalle ya cika ɗan ta'adda wannan mutumi ɗin. Fas'ala an a'lami ahlil ard, sai imani ya zo masa, ya zo yana so ya tuba. Ina fatan fahimta, bayan duk wannan katobara da yi, sai kuma imani ya zo masa yana so ya tuba, amma ya za a yi? Sai ce a kai a nuna mai waye ya fi kowa ilimi a mutanen da ke doron ƙasa a lokacin. Fadulla ala rahibin, sai aka je aka nuna mai wani mutum mai yawan bauta, shine rahib. Mun fahimta ai. Kaga ko a musulmi akwai malamai, akwai masu bauta. Za ga wani da yawan bauta, ita na fulfili ta kaza da kaza, wani kuma yana tarin ilimin, ko da ba a gan shi na yawan bauta din ba. To shi abin da ya tambaya masani ya ce a nuna masa. To amma masu nuna wan sai ya zama su sun kasa bambance malami da mai ibada. Kawai suka ɗauke suka to ai wanda ya fi kusa da malinta shine mai ibada, sai suka nashi wajen mai ibada din kawai. Suka ce ga malam nan, kawai sun ji sai da a masallaci kai yana ta abin ce gashi ya fi kowa nafila, ya fi kowa kaza, ya fi kowa tilawa. Ina fatan fahimta. To me zai faru? Fa atahu, sai je wajen shi da kyakkyawan niyya. Qala, sai ce innahu qatala tis'atan wa tis'ina nafsan, ya ce ya kashe rai 99. Kun gani, annabi sai kawai da ce inni qataltu tis'atan wa tis'ina ba, sai ce innahu, shi ya kashe mutum 99. Duk da asigar labarin da aka masa ce inni qataltu, baka danganta kanka mummunan aiki. Mu da irin wannan lafuza din. Kamar na gaya muku kwanaki cewa yadda manzon Allah ya tsarkake itiqadat, haka ta alfaz sai da manzon Allah ya musu wankan tsarki a rayuwa. Karkace kaza kaza kuskure, karkace kaza ka irin amfani haka haka. To ake so mutum ya kula da irin lafazan da zai ringa yi. Allah sa mu dace. Sai ya ce fa hallahu min tauba, ya ce shin yana da tuba bayan kashe mutum 99? Fa qala, malam mai bauta sai ya ce la, ina ba tuba sai wuta. Wa qatalahu, kawai sai ya kashe shi. Fa kammala bihi mi'a, sai ya cika na 100 din. To dama tunda ba tuba mai rage kai kuma malam, kawai sai aka shi shikenan, kai ma ka shiga cikin wanda za a lissafi kenan. Sun mas'ala an a'lami ahli ard, amma tunda imani na nan sai sake tambayar wa yafi kowa ilimi cikin waɗanda ke bayan ƙasa. Fadulla ala rajulin alimin, wannan karin sai aka yi sa'a aka nuna mai wani mutum masani. Faƙala, sai ce innahu qatala mi'ata nafsin, da ya je same sai ce ya kashe rai 100. Fa hallahu min tauba, zai iya tuba? Fa qala na'am. Malamin karin farko sai ce ƙwarai da gaske kuwa. Wa man yahulu bainahu wa bainat tauba, me zai shiga tsakanin shi da tuba? Hala yahulu halu hailulatan, shine shiga tsakani. Ina fatan fahimta. Shine wa zai shiga tsakanin shi tuba? Kamar ya ce mene, me zai shiga, me zai hana ka tuba kuwa? Shine wa man yahulu, wa isa ya shiga tsakaninka da tuba? Akwai ta mana. Amma in taliq ila ardi kaza wa kaza, ka bar wannan garin da ka tashi ka koyi ta'addanci, ka yi ta'addanci a cikinsa, ka koma gari kaza da kaza. Ba shi misali. Misali, yana gari ne wanda ake ta'addanci, yana da abokai 'yan iska da suke taya shan jini da kaza da kaza da kaza. In ya zauna nan ko ya tuba za su tadda tuba. Ina fatan fahimta. To amma ga wata ƙasa can, wani gari da bai da waɗannan abokan, bai da wani mutanen, to tuba sai tabbata a can wajen. Shi kuma nan ka duba ƙoƙarin da mutum ya yi fa, ya saba da nan garin, amma ya haƙura da inda ya saba da ƴan uwa da abokan arziki, saboda da gaske tuba yake so yi, ya koma garin da bai san kowa ba don ya bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Kun fahimta yi? Sai ya ce fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala, domin a cikin wannan gari na ce ka je akwai wasu mutane suna nan suna bauta Allah Maɗaukakin sarki. Fa'budillaha ma'am, ka bauta Allah tare da su. Wala tarji ila ardika, kaffa ka sake ka dawo garin nan naku, fa innaha ardu so, domin gari ne mugun gari. Ina fatan fahimta.
Mugun gari saɓon Allah yau a cikinsa. Kun ga wani karantar da mu daga cikin alamar kana so ka tuba shine ka bar abokanka, sai ka kwaɓe, ka kwankwance notunan dukkan abokan da kuke wannan saɓani da su, kuke saɓo da su. Amma in dai kana tare da su, wallahi tubar da wahala. Ina fatan fahimta. Sai ka bar su, ka canza abokai. Kai ne kana so ka zama ɗalibin ilimi, kana son ka zama malami, kana son kai kaza kaza. To wayancan abokan da kuke sharholiya, kuke zuwa kallon ƙwallo da su, kuke zuwa kaza, kuke ɓata lokaci, kuke nan gidan ƴan mata taɗi da wadewa, sai ka rabu da su, sai ka koma ka samu fa irinka. Wayannan ustazan su ne sabon abokanka. To su ne tafiyar ka ce daɗi, za ta yi kyau. Amma in kana tare da wayancan ba su taimake ka a nan ba. Allah dai ya sa mu dace. Shikenan sai wannan mutumin fantalaka ya juya tafi hatta idza nasafa dariqa, har sai da ya raba hanya daidai tsakanin garin su mummuna da wancan gari ɗayi wanda ake bauta Allah. Atatu ko atahul mautu ko sai mutuwa ta zake masa ya faɗi ya mutu. Faqtasamat fihi mala'ikatu rahama wa mala'ikatul azab, sai mala'ikun rahama da na azaba suka kama husuma akan shi. Yana mutuwa sai mala'iku biyu suka zo, nau'in jinsin mala'iku biyu suka dira a wajen. Wannan suna cewa namu ne, wannan suna cewa namu ne. Ina fatan fahimta. Faqalat mala'ikatur rahama, mala'ikun rahama suka ce ja'a ta'iban muqbilan bi qalbihi ila Allah, ya zo yana mai tuba, yana mai fuskantar Allah madaukakin sarki da zuciyarsa. Muqbilan bi qalbi ila Allah, yana mai fuskantar Allah da zuciyar shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wa qala mala'ikatul azab, su kuma mala'ikun azaba fa suka ce innahu lam ya'mal khairan qattu. To ai tun da yake bai taba aikata wani alkhairi, mun ji ya tuba, to amma da wani alkhairi zai shiga aljanna kenan. Fa atahum malakun fi surati adamin, ana haka sai wani mala'ika cikin surar ɗan adam ya zo masu. Faja'aluhu bainahum ay hakaman, sai suka sa shi a matsayin mai hukunci tsakaninsu. Faqala, sai shi wannan mala'ika zuwa surar ɗan adam ya ce qisu ma bainal ardaini, ku ƙiyasta tsakanin ƙasashen guda biyu, da waccan muguwa da wannan mai kyau ɗin, wanda ake bauta Allah da ake saban Allah ɗin. Fa ila ayyatihi ma kana adana, duk wanda ya fi kusa da ita fa huwa lahu, to sai ya zama na wannan ƙasa ɗin ne. Idan ya zama ya fi kusa ga wannan ƙasar da ya baro mummuna, to na nan ne malakun azaba ku ɗauka. Idan ya fi kusa da ƙasar da ke kyakkyawa ko da ɗayan ɗaya, to mala'ikun rahama sai ku ɗauka. Fa wajaduhu faqasu, sai suka kiyasta ɗin. Fa wajaduhu adna il ardlati arada, sai suka ya fi kusa da ƙasar da ya nufa inda za shi. Fa qabadatu mala'ikatu rahama, sai mala'ikun rahama suka ɗauki wannan bawan Allah da wannan tuba ƙwara ɗaya da yi. Rai 99 ma, rai 100 ma kai. Muttafaqun alaihi, Bukhari Muslim fitar da wannan ɗin. Wa fi riwayatin fi sahih, ya zo a tarwa cikin Bukhari dai, fa kana ila alqaryati salihah aqrabu bi shibirin, sai zama ya fi kusa da alƙaryar nan ta gari da ɗani guda ɗaya. Da aka auna sai aka mejirin tsakanin can da can, sai aka ya fi kusa da ina, da ƙasar ta gari da ɗani guda ɗaya kawai. Sai ce fajil faju ila min ahliha, sai aka sanya shi a cikin adadin waɗannan mutanen kirki din, mutan garin. Wa fi riwayatin fi sayyadi hawo a cikin Bukhari din cewa fa auhallahu ta'ala ila hadi, sai Allah ya wahayi zuwa ga wannan ƙasa, an taba'adi, ke ki dan ja baya, an taba'adi, ki dan yi nisa, wa ila hadhihi an taqarrabi, wannan kuma to ke ki matso. Alama kenan ya mutu daidai tsakiya kenan. Inda za a tsaya a lissafi to sai dai a raba shi biyu, wasu sai aljanna wasu fita, ko ba haka ba? To sai Allah mai ikon komai da komai ce ke ja baya ta ja ba, ke kuma dan motso ɗaya dan motso, sai zama da inda ya shiga kawai gashi nan ga ƙasar misali, ko ba haka ba? Ɗani ɗaya ne kawai haka ya shiga, nan kuma shine tsakiyar. Da ya mutu ake wannan sai ta ɗauko kenan, da suna nan haka, sai wannan ta ja ƙiyar ta baya, to akwai space kenan. Ke kuma sai wannan ta aka ƙara ce to ke tsiyar sai ta motsa gaba, sai zama yana cikin nan wajen. Ina fatan fahimci wannan abun, babun da Allah bai iya ba, wannan ya zama wali da tuba. To har ana ba ƙasa umarni saboda shi malam. Allah samu dace. Qala, sai ce qisu ma bainahuma, sai wannan mala'ika na surata dan surar ɗan adam sai ce ko kisa tsakanin su. Fa wajaduhu ila hadi aqrab shibirin, sai aka samu ya fi kusa zuwa ga wannan da ɗani guda ɗaya, shine shibir, ɗani guda ɗaya.
Fa ghufira lahu, a gafarta masa. Wa fi riwayatin, a wata rashi aka yi ma, fana abi sadarihi na hawaha. Bayan an yaka din sai Allah ya sa sai ya matsa da ƙirjin shi ɓangaren ƙasar ta gari din. Ya mutun amma sai motsa da ƙirjin haka ya murtsa ya koma wannan ƙasa din gashi nan. Jama'an fahimci wannan hadisin? An gane fasar kalmomin da ke cikin sa? To Allah sa mu nace. Me mahallin sha da cikin wannan hadisi din? Muna bayani kan tuba ne. Wani yana cewa kenan Allah yana yafa dukkan zunubi idan ka tuba. Duk girman zunubai, shirka ce kawai Allah bai yafewa, ita ma in ka mutu kana yi, amma in ka tuba a duniya baka mutu da ita ba, ita ma Allah na yafewa in ka tuba. Kun fahimta? To magana kisan kai kuma fa, malamai sun kasu gida biyu, cewa wasu na ganin cewa in dai kisan kai ne ba magana yafiya. Jumhur ulama kuma suna ganin cewa a lalle akwai yafiya ko da kisan kai ne, idan mutum ya mutu ya tuba da gaske, Allah zai yafe wannan mutumi din. Kuma ga can Allah madaukakin sarki na cewa mene? Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi ko wala anahu kuma. Kai, Allah kyauta, mai kisan kai ya shiga uku fa. Ina fatan fahimta. Kaga wayannan mutanen da ke kashe kashe kai, ya kamata an gazo ana karanta masa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ga karanta masa ayoyi, kuma suna tuban an karanta masu. Wallahi an kine kawai da gangan a saki malamai su shiga daji su je karanta masu Qur'ani da hadisi, wallahi za su bari. Har yanzu su musulmai ne, kamar da wannan shi ma ba fa kafiri ba ne aka ce fa, musulmi ne dan ta'adda ya kashe mutum 99, amma yau ya tuba. Haka a Fulani da suke wannan sace-sace da kashe-kashen nan, wani ya kashe ma bai wuce mutum 10 ba, amma mutum ɗaya matsala ne ma kashe shi. Amma ana kwatanta muku ne, in aka ga mai Qur'ani aka ga hadisan manzon Allah, dama mai yiwa akwai imani zai ja shi ya bar wannan al'amari din. To amma dai kun ji matsalar da ke cikin kisan kai: tsinuwar Allah, fushin Allah, tattalin azaba ta har abada, tur da makoma wuta jahannama kuma. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan wasu malamai suka ce to a bisa wannan abun, Abdullah dan Abbas, Allah ya ƙara masa yana ga cikin suka ce sam ba magana tuba tsaka ga mutumin da ya kasa kai, ya kisan kai da gangan, ba magana tuba kawai, wannan wuta sai ya shiga. Wasu kuma suka ce to da Allah ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ai kisan kai ma duna shirki ne. Ina fatan fahimta. So ala ayi halin dai mun kalla da kyau, shi kisan kai ya kasu gida uku, haƙƙi mutum uku ne akan shi. Akwai haƙƙin Allah dan ya hana ka kashe, ka kashe mai bawa. Akwai haƙƙin ƴan uwan wanda aka kashe, akwai haƙƙin wanda aka kashe. Ina fatan fahimta. To ba shakka akwai tuba akan in ka tuba Allah zai iya yafe na shaƙi din. Ya rage haƙƙin wa kenan kuma? Dangi da shi wanda aka kashe. To in dangi suka yafe, saura haƙƙin wane? To ta ya za a tuba kuma a bayan riga ta lahira? Dole dai a kora gowar muta'alliqat in ka je lahira da magana wannan kisan kai din. Amma in ka tuba, Allah ya kalli tubarka, mai yiwa ya maka irin na mene na wannan bawan Allah, ya yafe maka sauran haƙoƙin da ke lahira din ma. Allah mai ɗaukar ragama cewa ya setilin a lahira din ne in ya ga zuciyarka da gaske kake. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Sannan wannan hadisi yana kantar da mu cewa mene? Idan ka tashi tambaya, ba masu yawan sallah da ibadu ake nema ba, ana neman waɗanda suke yawan ilimi tukuna. Ina fatan fahimta, yawan ilimi da ingancin ilimi din. Kun ga dai bambancin masani da mai bauta a ciki a wannan hadisi din, ko ba haka ba? Allah sa mu dace. Jama'an fahimci hadisin ko? Malam ya ce wa an Abdullah bin Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu wa kana qa'ida Ka'ab radiyallahu anhu min bani hina amiya qala سمعت كعب بن مالك رضي الله عنه يحدث بحديثه حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. قال كعب: لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في غزوة غزاها قط إلا في غزوة تبوك، غير أني قد تخلفت في غزوة بدر ولم يعاتب أحد تخلف عنه، إنما خرج رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم والمسلمون يريدون عير قريش حتى جمع الله تعالى بينهم وبين عدوهم على غير ميعاد. ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ليلة العقبة حين تواثقنا على الإسلام، وما أحب أن لي بها مشهد بدر، وإن كانت بدر أذكر في الناس منها، وكان من خبري. To bari mu datsa abin kaɗan kaɗan ko yawa. Wannan hadisi malai cewa an Abdullah bin Ka'ab, daga Abdullah dan Ka'ab ibn Malik dan Malik, wa kana qa'ida Ka'ab radiyallahu anhu. Wannan yaro, wannan ya kasance shine jagora na Ka'ab, Allah ƙara masa yadda, min bani, daga cikin ƴaƴan Ka'ab, hina ame, lokacin da ya makance. Wato a ƙarshe Ka'ab ibn Malik ya makance kenan, sai zama daga cikin ƴaƴansa wannan Ablan shi ke mai jagora in za a je masallaci, za a je ina ne, za a dawo, za a je kasuwa, zumunci, a ci dai ke riƙe mai sanda ko ya kama mai hannu suna tafiya. Ƙala, sai ya ce sami'tu Ka'ab ibn Malik, na ji babana Ka'ab dan Malik radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, yuhaddithu bi hadithihi, yana ba da labarinsa. Shine yuhaddithu bi hadithi, yana ba da labarinsa. Amma a larabci abin da ke nufi yuhaddithu bi, yana ba da hadisin hadisinsa. To kaga wannan usulun ba mu da shi a Hausa, yana ba da labarin shi kenan. Kun gane tsarin karatun? Yuhaddithu bi hadisi, yana ba da labarin shi, hina takhallafa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yayin da ya ƙi fita tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine takhallafa, shine mutane kuna tare su gaba, kai ka qu'udi ka kizo, sai a ce takhallafa fulanu an jama'a ko an kaza, shi ya zauna bai tafi tare jama'a ba. Kun gane? Yake cewa fi gazwati Tabuka, a yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka in shekara ta 9 kenan bayan hijira ko? Qala Ka'ab, Ka'ab sai ya ce lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ban taɓa ƙin fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, fi gazwatin, a wani yaƙi, gazaha, wanda manzon Allah ya je yaƙin, qattu, tunda nake, illa fi gazwati Tabuka, sai yaƙin Tabuka. Ishara kan me kenan? Ka'ab yana bin manzon Allah dukkan sauran yaƙe-yaƙe da aka yi kenan, yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, yaƙin Maraisi, yaƙin wane, duk yana da shi aka ringa yi. Amma wannan ne tsautsaye ya faɗa kansa, shine kawai sa bai fita ba. Yace gaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badar, duk da ban fita yaƙin Badar ba. Shine gaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badarin, duk da ni ɗin nan ban fita yaƙin Badar ba, walam yu'atab ahadun takhallafa anhu, kuma ba a aibata, ba a zargi wani ba wanda ya ƙi fita yaƙin Badar. Shine walam yu'atab, ay lam yudhamma, ba a zargi kowa ba cikin waɗanda ba su ji yaƙin Badar ba. Me yasa? Innama kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine saboda manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya fita ne, wal muslimu, da shi da musulmai, yuriduna ira Quraishin, suna harin karabka na Qurayshawa, wato fataken Quraysha suna ir. An san fatake ko? Kai Ustaz, ka san falke? Wa ya san falke cikin kukunan? Me falke? Masu kasuwanci. Allah ji kanku. Eh, masu importing da exporting kenan a wancan zamanin kenan. Shine raƙuma ake haɗawa da kuɗi da kaya, sai ku sai kaya daga nan, ku haɗa raƙuman ku da kaza, sai a haɗa da 'yan sanda na lokacin kenan, da 'yan takuban ku, da 'yan tsitaka da waye, duk ƙarshe shirya dai ana gadi a je a kai wata ƙasa. Akwai interstate, akwai international, menene za a ce kenan? International abin nan haka, wasu daga wannan jihar zuwa wannan jihar, ko daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa haka. Kun fahimta? Su ake cewa ir. Akan ce da su karabka, akan ce da su falake, ko ba haka ba? To abin da suka fita shine su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmai sun fita ne su mene? Su tare karabka ko falaken Qurayshawa da aka ce sun dawo da ƙasar Sham. Ga su nan za su bi gefen garin Madina su wuce. Ina fatan fahimta. Kar ku manta kuma Qurayshawa wannan dama suna nan sun ci zalin musulmai, sun kori musulmi daga garin su, shagunan Abubakar da na Usmanu da na Abdurrahman dan Aufu da na duk sun bi sun kwakwashe, sun ci ganima. Da haka wannan kuɗin namu na musulmi su aka je aka yi safara, kuma ga su za su wuce ta kusa da mu, sai mu ƙyale su su wuce? Ina fatan fahimta, ko ba haka ba? Ai musulmi ba wawaye ba ne, ko ba haka ba? Kera bai ce ku zo mu tafi mu tare su mu anshe kayan mu. Ina fata an fahimci wannan abin. Yawwa, da haka ba wani shirin yaƙi aka yi ba. Kai da ka je ka samu sojoji fatake ba su wuce mutum 30 ko 40 ko 50 ba misali, Wannan kawai zaka ban kaɗan mu buge su ne kawai, kana ɗaukan soja 100 kawai ya isa, ko ba haka ba? Ashe akwai abin da Allah ke nufi kuma daban. Allahu akbar. Shi ke cewa wal yuriduna ira Quraish, su manzon Allah da musulmai sun fita suna nufin tare karabka na Qurayshawa, hatta jama'a Allahu ta'ala bainahu wa baina aduhim, har sai da Allah madaukakin sarki a tsakanin su da abokan gabansu, ala gairi mi'adin, ba tare da an sa yarjejena ko alƙawarin za a haɗu ba, amma sai Allah ya haɗa ɗin. Kamar ya aka haɗa a nan bai fito ya bayyana ya aka haɗa ɗin ba. Kun fahimta? Shine da annabi ya fita, Abu Sufyan labari ya kai, tunda duka a lokacin akwai means of communication a lokacin. Abu Sufyan labari ya kai mashi ga manzon Allah fito da sojoji za su tare su. Abu Sufyan da yake tsohon mai wayo ne sai ja burki, sai zauna ya zana ƙasa ya duba ina zai za su escape da dukiyarsu su aje su manzon Allah. Su manzon Allah suna can suna jira a Badar, su kuma suna nan ina za su yi wayo su kauce. Allah sa kun fahimta. Mutum ne aka ce yana nan a gure yana jiran ka, ita ce hanya lafiyayya zai biya wuce je sabon gari. Kai kuma tsohon falke ne ka sana ga hanya ta nan ko ban ka bi ta nan tun jikun zaka kewa ka fita, kaga sai ka wuce ma bai san yana ce yana jiran ka. To da sun haka Abu Sufyan sai ya tsara hanya sai escape kawai ya wuce da so da karabka da dukiya da komai. To kafin na Abu Sufyan kafin ya gano wannan wayan ya aika wa Qurayshawa maka cewa ku zo ku kare dukiyarku, ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito da sojoji za su ƙwace dukiya, za su yi kaza, su yi kaza. In aka yaka mutuncin ku ya zai ba ku ƙara kwarjini a wajen Larabawa ba. Su Abu Jahal an samu abin da ake so mala. A ba ran da ne je ai kun ga irin ta ko dama ba zumunci ya je ya hada ya zuzzuga ya zuzzuga, dole aka fito da sojoji mutum 1000. Ina fatan ba sa'an nan kuma mutum 300 ne da yan kai kawai, su kuma su 1000. Hala ma hadin mutsa matsai aka zo. To Abu Sufyan da ya samu ya escape sai mene, sai sake aka kursha, to shikenan ku koma gida. Alhamdulillah duke kuka fito karewa, yanzu kuma Allah ya tsere ta, ni ma ga nan kan hanya na kusa karasowa. Abu Sufyan, Abu Jahl sai ce tabdi jan mu koma ina, ai wallahi sai an ji labarin mu, sai mun je an buga mai laga-laga da Muhammadu da mutanansa, ƴan mata su rawa a shagiya a ci nama, labari ya kai ko ina cikin Laraba a ringa jin tsoron mu. Wanda dattijo ana ce shi Utuba sai ya ce in an ji yaƙi nan babu riba, in an je abin da ya faru za mu kashe, ko dai in kashe ɗan uwan, in kashe ƙaninka ko wanka ko ɗanka, kai ma kashe nawa, in mun dawo gida za mu ga kallon junan da wannan baƙin jini ɗin, zan ga jin haushinka kana jin haushina, sannan na alkhairi mu zo da ƴaƴanmu suna kashe ƴaƴanmu muna kashin juna haka. Kaga dattijo ne mai hankali. Sai aka ce oh to kana so a je a ce mu Qurayshawa mun ji tsoro kenan ko? Sai ce na ji, ai mai da tsoron rawani ni naɗa min. In an ji an ga cewa Utuba ne ji tsoro ɗin. Sai ce kan an ki kai dai kawai dan ka a kashe ɗanka ne ga ya can yana ta tabbata kanshi a cikin ƙasa. Ashe dama ka ragwance yanzu haka ba mu sani ba. Abu ne ce ni dai aje ya suka yadda. Da yawa ba sa son yaƙi, amma tunda in kuna da shaidani a cikin ku kun shiga uku. Wallahi in kuka bari akwai shaidan a cikin kun shiga uku. Da yawa ba sa son yaƙin, amma dai li yaqdi Allahu amran kana mafa'ula kamar da ya faɗa Qur'ani. Aka je aka fafata. Suka tarsa manzon Allah, ashe ko za a ji labarin da ya ce za a ji. Ƙarshe ko ba labari da sai zama ashe labarin wulaƙantar su ne za a ji a duniya. Gashi yanzu ana kantawa. Ina fatan kun fahimci wannan abin. To shine annabi yake cewa annan sai ka yake cewa hatta jama'a Allah bainahu wa baina adomi ala ghairi mi'adin, har sai da Allah ya hada tsakaninsu da abokan gaban su ba tare da mene ba, an sa lokaci, an sa alƙawari, kawai abin ya haɗu ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Ku dai kanta sautul anfal ku sha labari. Sai ce wa laqad shaytu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama lailatal Aqaba. Ni Ka'ab na halarci daren da aka yi wa suna lailatul Aqaba, na halarci wannan dare din. Lailatul Aqaba, asalin Aqaba ba kuna ba akwai Amina, in ka je aikin haji akwai wajen jamrat, wajen jifan shedan. Akwai jamratul kubra babbar wadda ke ta farko dama daga mene kenan ko? Akwai jamra, to akwai wannan bishiya a wajen. Ina fatan fahimta. To wannan wajen jamratul Aqaba din, annan manzon Allah ya taro da su cewa lokacin da Ansara suka je Maka, suka ce manzon Allah mun zo ne da jama'a mu zuwa na bi kenan, Cewa ga mu za mu yi alƙawari akan addinin musulunci, ka zo garin mu za mu baka rai da kaza da kaza kaza. Annabi ya ce ku je cikin dare mu haɗu da ku a wajen kaza. Amma kan wanda yayi bacci ka a tashe shi. Annabi haka aka tashi, kowa cikin Ansarawa ya sada sadab ya tashi ya wuce, wannan sadab sadab ya tashi ya wuce. Ina fatan fahimta. Aka tafi. Shedan ne mugu ya fara ihu cewa ga wani abu za a yi fa, yana so sai ya tona. Amma Allah ya fi ƙarfin komai jama'a. Su Qurayshan sun ji ihu amma ba su fahimci me ake ciki ba. Annabi ya zo da baffan shi wane Abbas, aka je aka wannan aka mubaya'a cewa manzon Allah ka zo garin mu, za mu kare kan da muke kare ƴaƴanmu da matanmu da kaza, duk abin da makallan mallaka za mu baka shi wajen dafa maka cin addini din. Annabi ya ji daɗi aka wani alƙawari, shine dalilin wannan hijira da aka yi kenan. To shine ka ke cewa duk da ban je Badar ba, abin takaici ne, amma fa na je wannan daren da muka yarjejeniya da manzon Allah, shine walaqad shahitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama lailatal Aqaba, na halicci daren Aqaba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hina tawathaqna ala islam, lokacin da muke alƙawari da yarjejeniya akan addinin musulunci. Wa ma uhibbu anna li biha mashhada badarin, amma a haka yanzu kake ji da za a ce ai musanyi, ba zan zo a ce halartar Badar ya zama madadin wannan dare da halarta ba. Ina fatan fahimta. Wannan kuma ra'ayi ne na Ka'ab ibn Malik, amma babu shakka Badar tana da wata falala mai girma kan da musulmi suka sani. Annabi yana cewa da yawa sahabbai in sun wani abu ma kan ce ko kau da kai, ai wani ya ji yaƙin Badar. Kuma Allah ya kalli zukatansa ya ce ko za su yi laifi su je su yi laifin, an yafe masu. Sai ce wa in kanat badaru azkara fin nasi minha, duk da Badar an fi labarin ta a cikin mutane, shine azkara fin nasi, an fi ambatanta a cikin mutane da yawa ba san lailatul Aqaba ba, ko ku yanzu da yawa wasu ba san lailatul Aqaba ba, ko ba haka ba? Yanzu ma ka fara ji, amma kowane labarin mene Badar. To wannan ranar fa ita ce asalin tukulma hijira. Daga wannan ranar ne hasken musulunci ƙara faɗaɗa fa. Ina fatan fahimta. To lokaci ya ƙure, dama tun farko na gaya muku ya za a kenan. Ko a tsaya minti 30 ɗin ma shi kenan, ko a ƙara minti 30 wata ba dai zai gamu ko an sa minti 30 ɗin. Ina gan za mu yi haƙuri sai Allah ya kai mako na gaba insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan kuma da kurakuran Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatika, wa min al-yaqin ma tahawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. آمين مالا. وعليكم السلام.